بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za mu bayani akan khasa'is ɗaya da mumayyizat biyu wal asbabul ba'isa uku. Wannan khasa'is ya haɗa Qur'ani yake a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama? Menene khasa'isahu? Menene mumayyizatihi? Menene asbabi? Haɗa Qur'ani a zamanin sayyidina Abubakar, na farko me yasa ake? Na biyu, da me ya fice? Haɗa Qur'ani a zamanin Halifa Uthman Zunnurain, kuma akan me yasa ake amfani da shi a ce bin rasmil Uthmani? Ka duba Qur'ani sai ka ga an rubuta bin rasmil Uthmani, sannan ya zama cikakken Qur'ani za ka karanta. Za ga da an buɗe, da ka buɗe bango, za ga an rubuta bin rasmil Uthmani. La ilaha illallah. Wannan daraja ba karaman daraja Uthman bin Affan ya samu ba. To za mu yi magana akan me ya zamana aka ɗauki sunan Uthman da shi ake amfani. Kun lura da ke ko? Ba a ce bin rasmin Nabawi ba, ba a ce bin rasmin Bakri ba, aka ce bin rasmi al-Uthmani, kuma shine na uku. Jam'ul Qur'ani bi ma'ana hifdhihi fi sudur. Na farko, hada Qur'ani da ma'anar haddace shi a zukata. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yanzilu alaihi alqur'anu fa yaqra'uhu ala sahabatihi ala tu'udatin wa tamahhulin kay yahfazu lafza wa yafqahu ma'ana. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama shadid al-inayati bi hifdh al-qur'ani wa talaqqufihi hatta balagha min shiddati inayatihi bihi wa hirsihi alayhi annahu kana yuharriku bihi lisanahu isti'jalan fi hifdhi wa khashyatan an taflata minhu kalima. وما زال كذلك في حال أخذه القرآن من جبريل حتى طمأنه ربه ووعده أن يحفظه له في صدره وأن يقرأه لفظه ويفهمه معناه. قال سبحانه وتعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. Ai ba sai an fassara. Eh, wannan ya baya bayanin fassara, baya buƙatar fassarawa. Wa amma sahab wani ya fassara na gama tarihi ya bayani iman wannan. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yanzilu alaihi alquran. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance Qur'ani na sauka a gare shi. Fa yaqra'u ala sahabatihi, sai ya karanta Qur'anin ga sahabbansa. Ala tu'udatin, a hankali a hankali, wa tamahulin, da bi sannu sannu, kai ya hafazu lafza, dan su haddace lafazin, wa yafqahu ma'ana, su haddace su fahimci ma'anar. Ta da inda an saukar da shi yau gaba ɗaya, sai ga sai kayi kayi, amma an saukar da biyar yau, ka haddace su, ka fahimce su, kai aiki da su, kamar yadda muka yi magana a lokacin nuzulul Qur'an. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam shadidul inayati bi hifdhil Qur'an. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana da matsananciyar kulawa wurin haddace Qur'ani, wa talaqqufihi, da bibitarsa, hatta balaga min shiddati inayatihi, har yake saboda tsananin kulawa da yake da hadda Qur'ani, wa hirsihi alai, da kwaɗayin da yake da shi, annahu kana yuharriku bihi lisana, ya kasance yana motsa harshensa, isti'jalan fi hifzi, dan gaggawan haddacewa. Mala'ika yana faɗa, kafin mala'ikan ya kammala faɗa, shi ba yana motsawa yana maimaitawa. Wa khashyatan an taflata minhu kalima, dan jin tsoron kada wata kalma ta ɗauke, wata kalma ta ɓace mishi. Wa ma zala kazalik, bai gushe ba yana haka fi hali akhdhihi alquran, lokacin da yake karɓan alqur'ani min Jibril, daga malaika Jibril alayhi salam, hatta tam'anahu rabbuhu, har ubangijinsa ya natsar da shi, tam'ana, ya natsar da shi. Wa wa'adahu, ya mai alƙawarin an yahfazahu lafzahu, zai kiyaye masa lafazin, fi sadrihi, a zuciyarsa, wa an yuqri'ahu lafzahu, Zai karantar da shi lafazin, kuma wa yufhimahu ma'ana, ya fahimtar da shi ma'anar. Zai haddace mishi lafazin, zai karantar da shi kuma lafazin, zai fahimtar da shi ma'anar. Allah ta'ala ya ce da shi la tuharrik bihi lisanaka, kar ka motsa harshenka da wannan alqur'ani, li ta'jala bihi, domin kai gaggawar haddace shi. Inna alaina jam'ahu, lalle hada qur'anin yana kanmu, wa qur'anahu, da karantar da kai shi, mun ɗauki nauyi, mu za mu maka shi. Kai, farin jakada kenan, wallahi tallahi, farin jakada, farin gani, annabi, annabi jikan Nuhu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace mun ɗauki nauyi, mu za mu maka shi. Fa iza qara'nahu, idan muka karanta shi, fattabi qur'ana, sai ka bi karantawar. Kun lura da ke ko? Ba wai in muna karantawa kana karantawa ba. Idan muka karanta sai ka karanta, sai mu karanta sai ka karanta. Thumma inna alaina bayana, sannan yi maka bayanin shi yana kanmu. Mun ɗauki nauyin karantar da kai shi, mun ɗauki nauyin yi maka bayaninsa, sallallahu alaihi wasallam. Shi sa kake ganin da zara an ce manzo Allah ya ce aya kaza fassara ta kaza, shikenan kawai, ba wani me ya rage. To abin da ya rage kawai shine ka tabbatar da isnadin ya kai ga haka, shikenan. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi shi aka aiko da Qur'ani, kuma aka ce wanda ya aiko shi da Qur'anin ya ce ya ɗauki nauyin zai fahimtar da shi Qur'anin. Me ya rage kuma? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi. Wannan ta ɓangaren annabi kenan. Da ɓangaren haddace Qur'ani ga annabi, kun ga yadda yake. Zaka ba a magana wai manzo Allah ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba, a ba a wannan maganar kwata kwata. Kun fahimci wannan da ke ko? Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wa masahabatu ridwanullahi alaihim faqad ja'ala al-Qur'ana fi al-mahall al-awwal yatanafasuna fi hifz lafzi wa yatasabaquna fi fahmi ma'ana wa ja'aluhu maslatihim fi faraghihim wa muta'abbadihim fi laylihim, hatta laqad kana yusma'u lahum bi qira'atihi dawiyyin kadawiyin nahl, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa kana i'timaduhum fil hifz ala talaqi was-sima' min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, فحفظ القرآن جم غفير من الصحابة رضي الله تعالى عنهم، منهم الخلفاء الأربعة وحذيفة وسالم مولى أبي حذيفة وابن مسعود وأبو هريرة وابن عباس وابن الزبير وغيرهم كثير. وقد ورد أنه قتل في يوم بئر مؤونة 70 من القراء. Kar ku manta muna magana ne kan jam'ul Qur'ani fi sudur, haddace Qur'ani. Ba mu zo kan maganar rubuta Qur'ani a takarda ba, ba mu zo kan shi ba. Yanzu muna magana haddace Qur'ani a zuciya. Mun yi magana kan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam cewar Allah ya ɗauke nauyin haddace da shi Qur'ani, shikenan. Ai ba an kammala ba. Wa amma sahaba, amma sahabbai ridwanullahi alaihim, yardar Allah ta tabbata a gare su. Idan ka ce yardar Allah ta tabbata a gare su, ka yi addu'a kenan. Idan ka ce Allah ya yarda da su, ka ba da labari kenan. Kun gane jumlar? Idan ka ce Allah ya yarda da su, to yanzu kana ba da labari ne. Allah ta'ala ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Kaga radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. In kuma ka ce Allah ya yarda da su, ba da wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Kenan kowace fasara kai tana da dalili da ya tabbata da ita, kuma ya tabbata da cewar zuciyarka a warke take kan sahabbai, kal take kan sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda yake su manzan Allah ya karantar da Qur'ani. Malaka Jibril yana gama karantar da manzan Allah, shi manzan Allah su yake karantarwa. Ka kusan ba din Allah ya zaɓe su ba da ba zai sa su zama su ne waɗanda na farko da za su ji Qur'anin ɗanyen shi daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Faqad ja'al al-Qur'ana fil mahall al-awwal, sun sanya Qur'ani shine mai matsayi na farko. Kuna ji da kyau, sahabbai sun sanya Qur'ani shine mai matsayi na farko. Yatanafasuna fi hifz lafzihi, suna gaggawan haddace shi.
Suna rige-rigen haddace shi. Kasan akwai abu za ka sa abu na ɗaya, abu kaza shine na biyu, abu kaza shine na uku. Kaga kafa a kawo na uku sai an gama na ɗaya, an gama sannan a kawo na uku. Kuna ji da kyau ko? Sai ga yana ta ba da complaint, shi wallahi in ya haddace zubewa yake yi, in ya hadda ba ta zama. Tambayar a nan, haddar ita ce mataki na farko, ko kuwa haddar ita ce mataki na biyu, ko ita ce ma mataki na uku, watakila ma ita ce mataki na shida? To ya kuwa za a yi in yana so haddar ta zauna? To kaga sai ya ƙara mata mataki. Yawwa. Wa yatasabaquna fi fahmi ma'ana, kuma suna musabaka, suna gaggawan fahimtar ma'anarsa, suna gaggawan fahimtar ma'anarsa. Saboda haka da Allah ta'ala ya ce a suratul an'am yake cewa wa abin nan ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sai suka ce ayyuna la yuzlimu nafsa, wai daga cikin mu baya zalunta kansa. Kaga fahimta ce ta kawo haka. Suka ce ya Rasulullah, a cikin mu waye baya fahimta zalunta kansa? Sai manzo Allah ya ce a'a, zalunci shine shirka. Ba ku ji abin da Luqman yake cewa ba, inna shirka la zulmun azim. Kaga kenan abin da ake buƙata ka haddace kuma ka fahimci ma'anar. Wannan shine abin da ake buƙata. Kuma lalle ilalla duk wanda Allah ta'ala ya sa ya haddace Qur'ani, wallahi in ya tahi tsaye wurin fahimtar ma'anar shi, za ga cikin kankanin lokaci ya samu kaso mai tsoka. Abin da wanda bai haddace Qur'ani ba ya samu na ilimi a shekara 3, to shi da ya haddace Qur'ani shekara 1 zuwa 1.5 zai gama da shi. Amma sai ga ya fara nemo waɗansu abubuwa, adadin kumsa da take Qur'ani, adadin fa'un da ta zo a kaza, adadin fa'un a sura kaza, adadin ƙafun a suratul baqara. Eh, kun fahimci wannan da kyau ko? Adadin nunin a suratul Ali Imran. Wannan yayi nisa. Allah da ya zo ya tasa waɗansu abubuwa na ulumul Qur'an, wallahi cikin gaggawa za ka ga ya tashi da shi. Tsaraka waje aluhu masalatihim fi faraghihim, suka sanya shi shine abin amfanin su in ba su da komai, shi suke tattaunawa, muta'abbadihim fi lailihim, da su suke ibada cikin dare. Hatta laqad kana yasma'u lahum bi qira'atihi dawi, har ya kasance ana ji daga gare su abin nan kururuwa ɗagawa, kadawi nahal, kamar yadda zuma take tashi. Allah ta'ala yake cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sun kasance kaɗan ne a cikin dare suke bacci, kaɗan ne cikin dare suke bacci, a cikin dare kaɗan suke bacci, sauran daren duk kwami suke yi. Wa bil ashari hum yastaghfirun, a lokacin sahur kuma suke neman gafarar Ubangiji. Wa kana timadun fil hifzi, abin da suka kasance madogaro su wurin hadda a talaqqi shine karantawa daga bakin manzon Allah. Duk wanda ya ɗauki hadda shine ya ji a ƙasar kadai, ba ya biya a gaban malam ba, ya ɗauki makauniyar hanya. Wasima da saurara min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa hafiza alqur'ana jammun ghafirun min sahaba, an samu mutane da yawa sun haddace Qur'ani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Daga ciki akwai al-khulafa al-arba'a, masa mutum nawa kenan? Hudu: Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Wa Huzaifa, da Huzaifa nawa kenan? Wa Salim maula Abi Huzaifa, wa ibn Mas'udin, wa Abu Huraira, wa ibn Abbasin, wa ibn Zubair, 10, wa ghairuhum kathir, da wasunsu masu tarin yawa. Wa qad warada, an ruwaito annahu qutila fi bi'ri ma'una, a bi'ri ma'una an kashe sahabbai mahaddata Qur'ani 70 min al-qurra, mutane 70. Kaga ya nuna kenan akwai mahaddata da yawa a ciki. Abin nan kamar da na faɗa, manzumatu Zamzami ya kawo a ƙarshen manzumatu tafsir nashi, ana karantawa, babi ne da ake karanta cikin ulumul Qur'an, adadin sahabbai da suka haddace Qur'ani da adadin waɗanda suka haddace Qur'ani kaɗan a zamanin manzan Allah, amma suka cika she a wurin ƴan uwansu sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, a wannan yammaci na la'asariya, yammaci na Talata na 21 ga watan Safar a wannan shekara ta 1435, kuma daidai da 24 ga watan 12 shekara ta 2013 miladiya, za mu tashi a inda muka tsaya a jiya a karatun wannan littafi mai albarka, littafin a tafsiratu fi ulumul Qur'an, littafin الشيخ الدكتور محمد سيدي محمد الأمين، الأستاذ المشارك بكلية القرآن الكريم بالجامعة الإسلامية ورئيس قسم القراءات. Allah maɗaukin sarki ya saka mashi da alkhairi ya kuma sanya aljanna ta zama makoma a gare mu baki ɗaya. A darasinmu na jiya mun kai a inda malam ya mana bayanin jam'ul Qur'an al-Karim, cewar jam'u haɗa Qur'ani yana da fuskoki guda biyu. Akan ce haɗa Qur'ani ta ɓangaren haddace shi a zuci, sannan akan ce haddace abin nan haɗa Qur'ani ta ɓangaren rubuta shi a takarda. Ya ce haɗa Qur'ani ta ɓangaren rubuta shi a takarda yana da fuskoki guda uku, yana da matakaiya guda uku. Akwai haɗa shi, rubuta shi a zamanin ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Akwai kuma haɗa shi a zamanin halifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma halifa na farko, akwai kuma wanda ake a zamanin halifa na uku. Sannan malam ya zayyano mana mahaddata Qur'ani a cikin sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, cewar akwai su da yawa. Asali ma a yaƙi da aka yi na Bi'ir Ma'una an kashe mutane wajen 70 da ake kiransu alƙura, wanda malam yake cewa sahabbai sun mai da hankali ne matuƙar gaske wurin haddar Alƙur'ani mai girma, ya kasance kaɗan suke bacci a cikin dare, sauran daren bacci a bannan haddar Ƙur'ani suke yi. Wani yana tashi cikin dare ya ta karanta Ƙur'ani, wani ya tashi yana ta karanta Ƙur'ani, yana ta karanta Ƙur'ani, sai ya ga haske daga sama ya sauko, ya yo ƙasa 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 ƙasa. Dan kafin haka ya ga doki shi ne yana zabara, yana zabara, yana zabara. Da ya duba sai ya ga ashe haske ne yake saukowa daga sama, yake yo ƙasa, yake yo ƙasa, yake yo ƙasa. Can sai ya daina karatun, sai ya ga hasken kuma yayi sama, yayi sama, yayi sama. Da ya faɗa wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ai mala'iku ne suke saboda jin daɗin karatunsa suka sauko, inda ya ci gaba da karatun da sai sun iso dandanin ƙasa. Kaga kenan ba kunshe Qur'ani mutum yake yi a cikin leda ya ajiye ba, ana samu ne a tsaya a haddace shi. Mu samu zaratan samari mahaddata Qur'ani, kamar yadda karatun yau zai ba mu haske akan yadda Abubakar Siddiq ya ɗora Zaid bin Thabit, saurayi ne ya zama ya shi ya jagoranci kwamitin haɗa Qur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar. Haka do Allah samari a tashi a haddace Qur'ani, waɗanda suka haddace kuma su dinga raya shi dare da rana, a dinga karanta shi. Wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa khairul fata yarta'u fi zulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila hunalika yahanihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dhirwati al-izz yujtala yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdir bihi sulan ilayhi muwassala. Har inda yake cewa jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqul qur'ana azban wa salsala. Haka a tashi a haddace Qur'ani. Yanzu wannan dogon yajin aikin da ake na tsawon wata 5, Allah kaɗai ya san samarin da suka yi amfani da shi suka haddace Qur'ani. Wasu ba gararan ba suka dinga yi akan titi ba. Saboda haka akwai damammaki sosai da sosai. Kar ka mutum ya taɓa wasa damar da yake da ita ta suɓace mashi. Dan yanzu in ka ga yadda mata suke koro hadda Qur'ani mai girma, suke karanta shi da ruwayi, wannan ta yi da Warshu, wannan ta karanta da Hafsu Duri, wannan da Hafs, wannan da Shu'ba, kai wallahi a ta tsaye sosai da sosai. In ba haka ba kada wata rana a ce ina malama take, a ce ai malama ce ita za ta ba da karatun, mazan fa ce ai kuma sai a hankali. Da gaskiya a tashi a yi karatu, a tashi a haddace Qur'ani. Yan uwa dole abin nan Tajul Qurra Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Jazari yake cewa amma ba'adu fal insanu laysa yashrufu illa bima ya'rifu wa yahfazu. Yace mutum baya zama mutum, baya zama mai daraja sai da abin da ya haddace. Fal insanu laysa yashrufu, mutum baya zama mai daraja illa bima yahfazuhu wa ya'rifu, Sai da abin da ya haddace kuma ya sani. In ya haddace, ya san abin da ya haddace. To wannan, to daga nan a cikin Tayyibatun Nashar sai ya zayyano daraja na masu hadda Qur'ani mai girma. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Darasinmu da za mu tashi a yau shine kitabatul Qur'ani fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, rubutun Alqur'ani mai girma a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ma'ana mataki na farko kenan na rubuta Alqur'ani mai girma. Ya rubutun Qur'ani ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shin an rubuta ko ba a rubuta ba? A'a, takaituwa aka yi a hadda kadai, ko a'a, an haddace kuma an rubuta? Qala: lam yaktafi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi hifdh al-Qur'ani wa iqra'ihi li ashabihi wa hifdhihim lahu, bal jama'a ila dhalika kitabatuhu wa taqyiduhu fi as-sutur. Wa kana lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam kuttabun yaktubuna al-wahya, minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Aban wa Khalid ibn Sa'id wa Muawiyah ibn Abi Sufyan wa Zaid ibn Thabit wa Ubay ibn Ka'b wa ghayruhum. فكان إذا نزل على النبي صلى الله عليه وسلم من الوحي شيء دعا بعض من يكتب فيأمره بكتابة ما نزل وإرشاده إلى موضعه. روي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نزلت عليه سورة دعا بعض من يكتب فقال: ضعوا هذه السورة في الموضع الذي يذكر فيه كذا وكذا. لا جو wannan baya buƙatar fassara, ko dai sai an fassara. Lam yaktafi kitabatul Qur'an fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, rubutun Qur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lam yaktafi nabi sallallahu alaihi wasallam bi hifdhil Qur'an, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai wadatu kadai da haddace Alqur'ani ba, wa iqra'ihi, da kuma karantar da shi, li ashabihi, ga sahabbansa, wa hifdhihim lahu, da kuma haddace Qur'anin da ya sa su suke yi. Bai tsaya a nan ba, bal jama ila zalika kitaba, sai dai ya hada tare da haddar kuma ya hada rubutawa, wa taqyiduhu fi sutur, da rubuta shi akan takarda ko akan abin da ake rubuta su dira su dira. Wa kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam kuttabun yaktubuna alwahyi. Ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana da sakatarori na musamman, yana da kuttab, marubuta, yaktubuna alwahya, suke rubuta mai wahayi. Duk wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe shi ya zama mai mishi rubutu, ba na ƙur'ani ba, ko wasiƙa zai aika wani wuri ce zo rubuta min aika, wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. Balle a ce sunanka ya fito cikin marubuta ƙur'ani, in aya ta sauka a ce ku kira shi ya zo ya rubuta. Ai idan ana batun falalar wani aka ce ai yana cikin sakatarorin manzan Allah sallama, akwai abin da ake neman ƙara ku? Yana cikin marubuta wahayi idan ƙur'ani ya sauka, akwai abin da za ka dan ka lura. Walillahi al-mafalul a'la. Ko kai ne zaka rubuta wasiƙa a kai ma wani, ka ba kowa zaka ɗauka a bakin titi ya rubuta ma wasiƙa ba. Ɗaya kenan. Ko da ka rubuta ta kake so a yi ma typing a kwamfuta, ba ko ina za ka kai a yi ma typing ba, sai ka tsaya ka ga wanne wuri ne amintacce, wanne mutum ne da yake amintacce da za ka sa shi ya rubuta maka da ka amintu da shi. Wannan fa wasiƙa ka kenan wacce ike ba ta kai ta kawo ba a gwamnatance, balle a ce wannan sakataren gwamnatin jiha ne. Ka san ba kowa ke ɗauka ba, wannan sakataren gwamnatin tarayya ne. Ya kuke gani? To duk waɗannan fa a zamanin manzo sallam duk waɗannan ɓangarorin jihohi ne. Domin a zamanin a daular musulunci tana Madina, to duk sauran ƙasashen nan jihohi ne. Yaman jiha ce, aka tura mata Mu'az ibn Jabal. Ina fata mun gano wannan. To ya zama na manzo Allah sallallahu alaihi ya riƙe ka a matsayin sakataransa, a matsayin mai rubuta mashi wahayi. Wannan kafa bihi fadla. Duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan ba ƙaramin falala bace. Dan mutane suna da yawa, sahabban suna da yawa, amma Allah ta'ala bai sa manzon ya ɗauki kowa ya zama sakataren ba, sai zama na wasu ne ƙididdigaggu suke a matsayin sakatarorin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke rubuta mashi wahayi. Daga cikinsu akwai Abubakarin as-Siddiq kenan, Siddiqu hadhihi al-umma, akwai Umar al-Faruq, akwai Uthman, akwai Ali. Kaga al-khulafa ar-rashidun kenan.
Akwai Aban da Khalid. Da Aban da Khalid duk 'ya'yan Sa'id ne. Hisa ya ce ibna Sa'id, 'ya'yan Sa'id. Mun samu nawa kenan? Shida. Wa Muawiya ibn Abi Sufyan, da Muawiya ibn Abi Sufyan. Wa Zaid ibn Thabit, da Zaid ibn Thabit. Wa Ubay ibn Ka'ab, da Ubay ibn Ka'ab. Mun samu tara. Wa ghairuhum, da waɗansu waɗanda ba waɗannan ba. Amma dai waɗannan sun yi fice a rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi idan Ƙur'ani ya sauka.
All across ocean and land.